Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran ta fito ta tabbatar wa duniya cewa a yanzu fa ta ƙara wa wato wannan cluster bomb ɗin nata a tsabibin bomb ɗin nan, wanda idan aka harba ƙwaya ɗaya, idan ya kusan zuwa sauka zai rabe ƙwaya 100 ne zuwa ƙwaya 80. To Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa yanzu ba ƙwaya 100 ko kuma ƙwaya 80 zai rabe ba, a yanzu kowane ɗaya idan ta harba shi zai iya bajewa ƙwaya 1000 idan ya je guri, idan ya je gari. Ta ƙara masa girma, kuma sannan ta ƙara masa yawa, sannan kuma ta ƙara masa target. Kuma wannan hatsin, wato wannan 'ya'ya na bama-bamai ɗin, idan ya baje fa za ta iya tura shi duk inda take so ta tura shi. Wato a yanzu maganar da ake yi, ƙasar America tana cire jirage sama da 100, 200 ko kuma zuwa 300 ko kuma zuwa 500 wajen kai wa Jamhuriyar Musulunci hari a lokaci ɗaya. Ita kuma ta ce wannan bom ɗin nata tamkar da jirage 100 yake. Idan ta harba ƙwaya biyar a gari ɗaya, to zai tada garin ne gaba ɗaya. Ƙwaya biyar, to zai tada garin ne gaba ɗaya, saboda kowane ɗaya akwai bama-bamai sama da 1000 a jikinsa, kuma kowane bom ɗaya za ta iya juya shi ta kai hari inda take so ta kai. A yanzu ba wai irin wancan bane. Kun san wancan cluster bomb ɗin ma ya girgiza ƙasar mamaya sosai, saboda duk wata nasara da kuke ganin an samu ƙarfinsa ba wai missile bane. Jamhuriyar Musulunci ta samu a wannan cluster bomb ɗin ne. Amma a yanzu gashi ta fitar da babba, wato ta ƙara masa inganci da kuma gudu da kuma ƙarfin bama-baman. A da idan wancan ya harbi ya tashi, bai wuce tashi a gida ɗaya ba ko kuma gida biyu ba. Yanzu ga yawan da ya ƙaru, sannan kuma ga ƙarfin duka, wato bama-bamai guda ɗaya zai iya tada beni guda, zai iya tada beni, zai iya tada beni kenan. Sannan kuma ta ce kowane ɗaya yana ɗaukan ƴaƴan hatsi, wato ƴaƴan bama-bamai sama da 1000, sama da 1000 fa, wanda ta ce duk garin da ta aika ƙwaya biyar ko ƙwaya 10, to fa za ta iya tayar da wannan garin gabaki ɗaya. Wannan ya girgiza wa duniya hankali, kuma ya girgiza a ƙasar mamaya hankali, wanda ƙasar mamaya a duk makaman Jamhuriyar Musulunci babu wani makami da take jin tsoronsa kuma take kuka da shi, take suka rasa yadda za su yi. Na farko da shi a Iron Dome ba zai iya kare shi ba, kuma sannan duk wani abin kariya ba zai iya kare shi ba, saboda idan ya baje ɗin, shi kanshi bajewar tashi yana rikitar da Iron Dome ɗin ne. Za a iya harba shi ma ba zai buge ko ɗaya ba, kuma ya dawo ya dira a cikin gari. Yana rikitar da su ga baki ɗaya, kuma ga masifar banna da yake musu da kashe-kashe da yake musu. Kuma a haka Jamhuriyar Musulunci ta ƙara fitowa ta tabbatar wa duniya cewa fa yanzu ta ƙara masa ƙarfi. Idan da 100 ne, to yanzu 1000 ne. Sannan kuma ta linka bila adadin, bila adadin, wanda tace za ta yi amfani da su a ƙasashen da ma suka yi ƙoƙarin shiga a karo na biyu kenan, wanda ba sai ta sha wahalan jiragenta ba, ta tayar da jirage, ta tayar da sojoji, ko kuma ta sha wahalan harba missile ɗinta 100, 200. A'a, wannan ƙwaya ɗaya ya ishe ta yi mata aiki da take so a gari ɗaya, ƙwaya ɗaya, wanda kuma ta ce ta linka adadin yawansa fiye da na baya, da kuma adadin ƙarfinsa, da kuma adadin gudunsa, da kuma adadin ɓannar da zai yi. Saboda haka shege ka fasa, ga fili ga mai doki. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama da su.